Wai cikin ƙaya, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Tun shigowar Kasim hukumar tasu ne ya tabbatar akwai abin da ya faru. Dama kuma ya samu kira ne daga sama akan ya zo da gaggawa. Shigarsa wajen da manyansa suke tare da su Jawad ya saka zuciyarsa tsitsinkewa, musamman tozali da 'yan tawagar Jawad da ya yi da su Hafiz. Shi Jawad ma yana zaune ne kansa ƙasa saboda ciwon da yake masa. Bai ma san da shigowar Kasim ɗin ba. Bayan shigowar Kasim an jira mutane biyu da ake jira su ma sun shigo kafin a fara gudanar da yabo da jinjina akan namijin ƙoƙarin da su Jawad suka yi. An kuma tabbatar da wanke su Aliyu daga laifin da ake zargin su da shi wanda ya sanadin zaman su cikin jail. Take wajen ya ɗauki tafi. Abin fa zai baka mamaki ko mai tsijai bai yi ba a wajen. Duk da laifin abokansa da aka wanke su bai sa shi ya ɗago ya ma kalli kowa ba sam. Kasim ya buƙaci yin magana, don haka aka ba shi damar yi. Duk da sandan na fushinsa da yake ta ƙoƙarin yi hakan ya gagara, sai da muryarsa ta fallasa shi. A kausashe yake magana akan yadda aka maida aikin ta bayan fage bayan kuma shi aka damƙa mawa. Ya ci gaba da maganganun da suke nuna sukar Jawad kai tsaye tare da makarrabansa, har ma yana nuna akwai shiri a cikin lamarin. Sai dai idan Jawad ɗin dama ya san inda Alhaji Kokina yake. Jai da duk yake sauraron komai ya ɗan taɓa bakinsa ba tare da ya ɗago ba. Ɗakin taron kuma ya tsit, an rasa mai ba Makasim amsar tambayoyinsa. Kowa ya zuba ma Jawad ido ana buƙatar ƙarin bayani daga gare sa. Amma abin mamaki tamkar ma bai san suna yi ba. Hakan ne ya saka Aliyu da ke kusa da shi taɓa shi kaɗan. Jawad ya ɗan ɗago ya kalli Aliyun, idanuwansa sun yi jajir na gajiya da bacci. "Boss, kana fa jin me yake faɗa?" Guntun murmushi je yayi kawai ya mai da kansa inda yake yana lumshe idanu sai da Kasim ya gama babatunsa har sa Ahmad ya dakatar da shi sannan ya dawo ya zauna yana huci. Ba ƙaramin haushin kin kula shi da Jawad ya bai ji. Sa Ahmad ne ya bayanin da kowa ya gamsu a wajen bisa shakkun da Kasim ya so jefa musu akan je. Daga nan suka yi abin da ya tara su aka sallami kowa. Dan Jawad ya ki cewa kowa komai. Ko da aka buƙaci jin ta bakinsa, Jabir ya ba damar yin bayani. A cewarsa shi kansa na ciwo, da yake kowa ya san yana da larurar ciwon kai da sam idan ya motsa masa baya son takura, sai aka yi masa uzuri. Wannan abin ne ya sake fusata Kasim matuƙa, ko da suka fito sai ya tare Jawad din bisa hanya. Ko kallonsa je bai yi ba, ya raba ta gefensa zai wuce. Nan ma Kasim ya sake tare sa. A fusace Jawad ya fizgi bindigar da ke jikin Ras ya nuna Kasim da ita, dan zuciyarsa a makoshi take, shi yasa sam ya ki kula Kasim din tun farko. Babu wanda ya yi zaton da gaske Jawad yake sai da ya saki harsashin ciki gadan-gadan akan Kasim. Aliyu ne ya hankada Kasim din gefe, harbin da Jawad ya yi ya samu ƙofar wani ofis da ke a wajen. Nan take wajen ya hargitse da ihu, inda shi ma Kasim ya fiddo bindiga wai zai harbi Jawad. Da kyar aka rirrike sa. Cikin huci Jawad ya nuna Kasim din yana faɗin, "Wallahi idan baka fita hanya ta ba duk abin da ne maka kai ne ka ja sa. Ka kama kanka Kasim, kar kai wasa da ɗaga maka kafan da nake yi." Jan hannun Jawad da Sa Ahmad yayi ne ya saka shi yin shiru sai da ya kai sa har ofis ɗinsa sannan ya sake sa. Faɗa ya shiga masa akan waye kai sa aikata wannan gangancin. Ya fatuna Kasim a saman sa yake, baya tsoron abin da zai iya biyo baya. Duk da kowa ya san Kasim yana shiga rayuwarsa, hakan ba zai hana a juya abin ta wani ɓangaren ba, musamman da aka san Jawad din yana aiki tukuru, wanda hakan yana bata wasu a cikin su rai da ruguza su ta hanyoyi da dama sosai. Ganin Jawad din bai ce komai ba, shi masa Ahmad din sai yayi shiru dan ya san je yana da haƙuri, amma tabbas yana da zuciyar jaraba idan aka kai sa makura. Ruwa ya fiddo a firij ya mika masa, babu masu Jawad ya amsa ya hausha sai da ya sha fin rabi sannan ya ijiye yana sauke numfashi a gwame. Ya tsani takura a rayuwarsa, shi yasa shi ma bai son takura ma kowa, amma Kasim ya ki ya riƙe girmansa, ya rasa me ya tare masa a wannan duniyar. Tun suna ƙanana Kasim baya son ya ga ci gabansa ko farin cikinsa, bai san me yasa hakan ba. Da nauyin numfashi ya kuma saukewa yana mai jin kewar mahaifiyarsa sosai, yake buƙatar ɗumi irin na uwa a kusa da shi, sai dai shi tashi ta masa nisan kiwo. Sa Ahmad ya katse masa tunani ya dafa shi a kafaɗa, ɗago jajayen idanuwan sai yana kallonsa cikin sigar lallashi. Sa Ahmad ɗin yake ma Jawad nasiha akan ya ci gaba da haƙuri da lamarin mutane. Haka rayuwa take, kai kana harkokinka baka damu da kowa ba, amma wani shi idanuwansa na bisa kanka gaba ɗaya. Kowa a rayuwa da ka gani akwai tasa kaddarar, makiya kuma su ne gishirin zaman duniya. Jawad ya gamsu da jawaban ogan nasa, don haka ya masa godiya sosai. A waje kam sosai hayaniya ta barke, su dai sauran waɗanda ke wajen sun zama 'yan kallo, don kuwa dai faɗan na manya ne, inda su kuma manyan hankalinsu ya tashi. Da kyar aka saka Kasim a mota aka bar wajen da shi, amma sai ikirarin kashe Jawad yake yi. Wannan shine dalilin shigowarsa gida yana bambamin masifa.
Washe gari da yamma Jack da Anti Shahuda suka fita yawo, ba su dawo gidan nan ba sai kusan 11 na dare. Tun da ya zo gidan kuma ban yarda mun haɗa hanya ba kamar yadda ƙawarsa ta buƙata, duk da ma dai na lura yau bata da walwala. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ma bata da lafiya, don tun da suka dawo daga yawo ita da Jack take kudindina a cikin kujera a falo. Ina ji tana ma Amina masifa akan ta kashe mata AC. Washe gari da safe kuma Abba ya dawo, kowa a gidan yayi farin cikin dawowarsa, don ranar tare aka yi zaman cin abinci baki ɗaya. Har yaya Kasim da rabon da na gansa tun ran da ya dawo a fusace. Na zata Abba zai ma Anti Shahuda faɗan ganinta a gida tare da zuwan Jack, amma sai na ga lub sai ma taɓara take zuba masa salo-salo, wai ita ciki ya dame ta. Sannan hannu biyu ya amshi Jack ɗin da shi kuma yake min kallon mamakin wannan kuma daga ina. Ni dai inda yake ma ban kalla ba, haka kuma ban saki jiki na ci abincin ba saboda hararar da kowa ke jifa na da ita a wajen. Idan ka cire Dat da lokaci-lokaci yakan kalle ni yana maganar me yasa bana son cin abinci. Amsa ta ɗaya ce kacal, "Dad, ina ci." Yanda Anti Amula ke ta faman taka min kafa ta kasan teburin yasa na miƙe ba dan na koshi ba na ce ya ishe ni. Dad ne kawai yayi min faɗan hakan, amma kowa bai ce uffan ba. Ni dai na bar wajen ina murmushin yaƙe, ina shiga lungun ɗakin muku hawaye suka fara rage-ragen zubowa. Ban share su ba kuwa, haka na faɗa saman gado ina yin su, ban sake sanin hidimar da suke ba har washe gari da safe. Inda Dad ya buƙaci gani na a falonsa. Albishir ɗin da Dad ya min akan zan je ni zan jarabawa duk sai ya mantar da ni komai. Bakina ya gaza rufuwa saboda tsantsar murna da farin ciki. Yinin ranar da wannan abu na yini shi yasa duk abin da aka yi min bai ko ɓata min rai. Har Jawad ya baro ofis ya dawo gida ransa babu daɗi sam, ya kuma zo ya iske Shahuda bata dawo ba, tsaki kawai ya ja. Ya shigewarsa ɗakinsa, wanka kawai ya kwanta duk da masifar yunwar da ke cinsa, amma gajiyar da ke tare da shi har bishi-bishi yake ganin gari. Yana kwanciya kuwa barci mai ɗan karen nauyi ya awon gaba da shi, bai sake sanin wani hali ake ciki ba sai gab da sallar magariba. A rikice ya tashi saboda sallolin da suka wuce sa, yi azamar yin ramuwarsa yana jero fari ga Ubangiji. Bayan ya idar ya shirin sa tsab ya fice zuwa gidan kakansa da ya haifi mamansa, mijin kakarsa Mama Maryam kenan. Ya iske sai yana da baki, don haka bayan ya gaishe da bakin ya wucewarsa cikin falon tsohon. Kuloli ya ci karo da su, don haka ya zauna yana buɗewa, ya san dai bai wuce tuwo ba, kuma daga gidan ummansa ne ake kawo ma baba. Don tunda Mama Maryam ta rasu bai sake aure ba, shi kaɗai yake zaune a binsa a gidan sai su idan sun zo. Tuwon ya zuba ya ci ya ƙoshi yana mai jin daɗi, ya sharabansa da abinci mai nagarta irin haka, yana ma zaton tun Masar da umman ta aika masa ce. Kai ja'iri, tuwon nawa kake cinyewa? Baba da ke shigowa ya faɗa yana hararar Jawad da wasa. Dariya Jawad ɗin yayi idansa akan kakansa da ya tsufa ya kama sosai. Haba mai ran ƙarfe, kai ma fa tuwon na gidan umma na ne tunda ka ki fita a gorantaka kayo mana amarya. Dariya sosai tsohon yayi ya sa sandar sai da kika faɗar Jawad da sai da ya sosa wajen saboda zafi. Dan gidanku ni da kai muna da bambanci ne, kai ma da kake da matar baka da bambanci da tazurin da bai ma taɓa aure ba. Murmushi Jawad yayi yana dan taɓa bakinsa saboda tsoho dai ya taɓo masa inda ke masa kaikayi. Aiko bai bada amsa ba, ya miƙe ya je ya wanko hannunsa sannan ya dawo ya zauna. Baba da ke bin sa da kallo ya ce, daga ina kake a daren nan? Jawad ya zauna kusa da baba yana jingina kansa a kafadarsa ya ce, daga gida. Shafa kansa baba yayi yana mai jin tausayinsa ya ce, yau an tuna da tsoho kenan. Ni kam dama kana raina, wani aiki ne kawai ya dabaibaye ni sai yau na sauke nauyinsa. Murmushi baba yayi, na ga komai ai a TV Jawad, shi yasa a kullum bana haufi a gare ka. Sai yanzu ne nake sake gasgata maganar mahaifinka da tun baka san kanka ba yake danganta ka da aikin 'yan sanda. Ashe shi ya san me ya hango mana. Murmushi kawai Jawad yayi yana haɗiye abu mai ɗaci a makoshinsa, daga nan ya ci gaba da sauraren yabo da kakansa ke ta jerawa akan kyawawan halayyar mahaifinsa. A haka barci ya sake sace sa. Baba ya kai dubansa ga fuskar Jawad, ganin ya barci sai ya murmushi yana kai hannunsa ya shafa kumatun Jawad ɗin. Ido Jawad ya buɗe a hankali ya kalle sa, baba ya ce, tashi ka je ɗaki ka kwanta. Bai musa bai miƙe shige bedroom ɗin baba, lafiyayyen ɗakin da ya sha gyara tamkar ba na tsohon da rayuwa ta yi nisa ba. Lallausan gadon baba Jawad ya haye ya ja bargo ya rufe jikinsa yana lumshe idanuwansa, kafin ka ce mi nan nauyin bacci ya sake ɗaukar sa kamar wasa. Yau dai kam Jawad a nan ya kwana tare da kakansa, sai da ya sallar asuba ya karya da breakfast ɗin da Faisal ya kawo daga gidan Umma, sannan ya ma baba sallama ya tafi gida akan yana nan dawowa an jima za su yi wata magana da baba. Baba ya ce, to Allah ya kai mu sai ka dawo, Allah ya tsare ka a koda yaushe. Amin, Jawad ya amsa yana fita. Bayan sati 2 Har wannan lokacin Anti Shahuda dai na nan gida bata koma ba, kuma mijinta bai zo ba, sannan Jack na nan bai tafi ba, sai ka ce gidan tsohonsa. Ni kam tun ranar da muka ci abinci tare ban sake zama inda yake ba, saboda har ɗaki ta biyo ni ta kare min zagi da cin zarafi akan ko dat ne ya kuma buƙatar na zauna da su cin abinci, na san yadda zan zame. Idan ba haka ba wallahi sai ta ci mutunci na. Haƙuri kai na bata ne kam, dan yanzu ni bana ɗaukar ta sahun masu isasshen tunani. Samin wannan abun ma da kwana 3 da ya ce na shirya zuwa makarantar da zan je na zana jarabawa ta. Ranar dai kamar an min gafara na ji, har kukan daɗi na yi kuwa. Kwana 2 na cika an tattara komai na sayayyar da ta yi mani domin tafiya ɗin makarantar boarding. Boarding school ce. Sai dai yanda na ji sa'an ta'amula na faɗin wai ban dace da makarantar ba, na san babbar makaranta ce. Ranar da zan wuce na lura kowa ma murna yake da tafiya ta, don Salman har da faɗin Allah raka taki gona, ko ba komai sa huta da kallon bakar fuska ta abin amai. Dariya Momi da Anta Amula suka sanya don mu kaɗai ne a wajen. Shahuda da Jack suna can baya suna hira. Har bakin mota Amina da Kuku suka yi min rakiya, sai da suka ga na tashi na shiga mota mun fice a gidan sannan. Na share kwallar da ta zubo min ina murmushin kewa da farin ciki. Allah ya bada sa'a takwara. Tun da Jack ya bata shawarar zubar da cikin nan, burin ta ya dawo sabo fil, don ya tabbatar mata Jawad burga kawai yake mata, babu wani sakinta da zai yi tunda yana masifar santa. Ta shafa cikinta da a yanzu haka yake mata ciwo, tabbas tana wahala akan wannan cikin da bata shirya ma zuwansa ba. Gashi har ya fara saka ta kiba, abin da ta tsana kenan a rayuwarta. Duka shekarunta nawa da za a ce ta ɗauki ciki kamar yadda Jack ya faɗa? Ita kanta ta san dan ta yi gaggawar yin aure ne kawai, ba komai ya jawo hakan ba kuma sai ƙaunar Jawad da ta tunzura ta da shawarar mominta. Anya ko ba za ta zubar ba kawai ta huta? Iyakaci dai a yi badakalar da za a yi na ɗan lokaci ta wuce, daga baya komai zai lafa a wuce wajen. Zama ta a bakin gado ta dafa kanta tare da ciza bakinta saboda murɗawar da cikin take mata. Kusan mintuna 3 tana a haka kafin ta samu ya lafa mata, sai wani zazzaɓi da take ji wanda ya zame mata jiki a yanzu kullum yamma sai ta yi sa. Wayar ta ɗauka ta kira Amula, babu jimawa sai ga ta ta shigo ɗakin. Sisi, lafiya yake kira na? Miƙewa Shahuda ta idan ta akan Amula. Amula, na yarda da shawarar ku, zan zubar da cikin nan kawai. Zaro ido Amula ta yi tana ɗan ja baya, wai da gaske dan Allah na taɓa miki maganar hakan? A ai abin ne da mamaki, ke da yake mungun tsoron buroda Jawad kai rarrabu da ke, amma yanzu lokaci ɗaya ki zo da batun amincewa. Tsaki Shahuda ta ɗanya, karki damu, ni na san barazana ce kawai, san da baby ke min ba zai taɓa yarda ya rabu da ni ba wallahi. Kawai yana min burga ne dan kar na zubar, idan kuma yi haƙuri nan gaba ai zan haihu, amma gaskiya ba yanzu ba. Kin yi kyan kai gaskiya, yanzu ke me kike buƙata? Shawarar da nake buƙata kenan daga gare ki. Ɗazun Jack ya ce ya san maganin da zai min aiki ba tare da na sha wahala ba. Ina ga ki je ku fita tare ko za ku samu a wani famasi din. Sai dai dan Allah kar ki bar momi ta sani. Kar ki damu, insha Allahu babu wanda zai je. Ko da Amula ta fice sai Shahuda ta koma ta zauna, wayar ta ta ɗauka ta danna wa Jawad kira, sai dai har ta katse bai daga ba. Text message ta tura masa kamar yadda suka shirya da Jack. Ko daga baya cikin ya zube, wai ba zai zarge ta akan ita ce ta zubar ba. Mami bata san me suke shiryawa ba, a gaban ta Amula da Jack suka fita a gidan. Sun bazama neman maganin cikin manyan pharmacies ɗin garin, amma samun sa ya gagara saboda ba kowane ke saidawa ba. Dabara ce ta faɗo mu'amala a rai, ta kira numban Muniru cikin yaran gidan su Jawad, dan ta taɓa bata labarin wata ƙawarta da ta raka zubar da ciki. Sun sanar mata abin da suke buƙata, sai dai ba su faɗa mata gaskiyar wanda zai yi amfani da shi ba. Ita ce ta kira likitan da ya ba ma ƙawarta wancan maganin, ta haɗa su da su Amala, shi kuma ya musu kwatancen inda za su same shi. A asibitin sa da yake kasance private suka same sa, babu kodar suka biya kuɗin da ya yanka musu, ya ba su allurar da za a yi amfani da ita. A cewar su ita ce tafi aiki shafshaf kuma ba ta cutarwa. Sai da Jack ya duba dukkan bayanan allurar ya kuma tabbatar da maganar dokta sannan suka amsa suka nufi gida. Jack ba shi da shamaki da shiga ɗakin Shahuda a duk sanda ya so, don haka ko da suka dawo a gaban idon Momi ya shiga. Amila kuma ta zauna a falon don su badda hankalin Momi wai. Waɗanda na iska Shahuda zazzaɓi ya rufe ta, yaye bargon da ta rufe yana taɓa gefen wuyanta. Bude idanuwanta ta ganin Jack ne ya saka ta miƙewa da ƙyar tana kallon sa. Kun samu? Tambayar da ta ƙara jefa masa kenan cikin harshen Turanci. Kan sai ya ɗaga mata, ya ciro allurar daga aljihunsa yana nuna mata. Amsa ta yi ta jujjuya allurar a hannunta, sai kuma ta kalle sa da tambayar sa wai me yasa ba sayo maganin ba. Ya fa san ba ta son allura. Bayanin duk yadda suka yi bata, ya kuma tabbatar mata wannan allurar ta fi maganin inganci. Hakan ya saka ta aminta da batunsa, hannu ta bashi ya mata allurar tana matsa baki. Can ƙasan zuciyarta kuwa cike take da fargabar abin da zai biyo baya daga Jawad. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.